Duk mutumin da ya fiye jin kiɗa da waƙa, to zai wahala ka je na sauraron karatun Alƙur'ani.
Ita.
Suna cikin leƙawa, wannan hafizin Ƙur'ani, duk da haddasa Ƙur'ani, sai ya hango ta Kirista kyakkyawa ta kyau na gaske, sai ruɗu da kallanta, ya ta kallanta, ya ta kallanta, sai shaiɗan ya kitsa masa ka sakko ka je inda take.
A'udhu billah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, ma ba'd, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Wannan labari da na baku tsokaci labari ne mai matuƙar muhimmanci, wani yanki ne na nasiha ga mutane game da so. Kada mutum ya tsananta san abin halitta, sannan mutum kada ya shagaltar da kansa da jin kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe, saboda tasirin tsananin so da jin kiɗa da waƙa wajen halakar da mutum da dalmiyar da shi da nesanta shi da Allah subhanahu wa ta'ala. To amma gabanin haka, yau yake 1 ga watan Shawwal, wato a wannan shekara ta 1444, yau al'ummar musulmai suke fita masallacin Idi domin gabatar da sallar Idi. Sakamakon haka zai kyautu mu fara da wani yanki na bidiyo na Sheikh Abubakar Abdulsalam game da zakkar fidda kai, wacce Allah ya wajabta akan duk wanda yake da iko daga cikin al'ummar musulmai, ba wanda ba za a fitarwa ba, hatta bawa. Kasancewar wasu ba san yadda ake fitarwa ba, malam ya koyar da yadda ake fitar da zakka din a aikace. Yana da matuƙar kyau inda ko da a ce ka san yadda ake yi ka kalla, saboda akwai wasu bayanai na ilimi wanda malam ya yi a cikin bidiyon.
Game da zakka ta fidda kai, wacce ake ce mata zakkar kono da Hausa irin ta da, kuma haka zalika da Larabci ake ce mata zakatul fitr. To ma'anarta ita ce wata zakka ce da ake bayarwa ta abinci a ƙarshen watan Ramadan, wanda tana zama tilas ga kowane musulmi idan alfijir ya keto na ranar da ba za a ɗau azumi ba, an gama Ramadan kenan, ranar 1 ga watan Shawwal. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya farlanta wannan zakka kamar yadda yake cikin hadisi Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda Imam Muslim ya rawaito, akan kowane musulmi, ɗa ko bawa, mace ko namiji, da mutum zai fitar da sa'i ɗaya na abinci. Abin da ake nufi da sa'i ɗaya kuma shine mudannabi guda huɗu. Shi ko mudannabi shine kamar wannan kenan, za a iya cewa rabin rabi. Kuma idan za a yi awon sai an cika shi ciko na al'ada, shine ya zama ya yi toliya haka, ya yi hula, wanda idan ba a auna shi ya yi tula haka ba, to bai zama mudannabi ɗaya ba. Idan ka juye shi a nan, bismillahir rahmanir rahim, to saura uku kenan ya zama na mutum ɗaya. Gashi nan sai ka zuba, nan ma mun cika mun yi toliya, ya zama biyu kenan. Idan muka ƙara yin haka sai ya zanto ya zama uku kenan. Bismillahir rahmanir rahim. To idan saura guda ɗaya sai mu ƙara yin haka. Idan muka ƙara yin haka zai ba mu mudannabi guda huɗu kenan. Idan muka yi haka ya zama mudannabi guda huɗu kenan. Bismillahir rahmanir rahim. Sai mu kawo shi a nan. To wannan guda huɗun, ɗaya, biyu, uku, huɗu, shine ke ba da sa'i ɗaya. A Hausan mu ta gargajiya kwano ɗaya ko mudu ɗaya. To shine wajibi akan kowane mutum. Duka wani musulmi wanda ya wayi gari da rai a ranar sallah kafin tafiya idi, mace ne shi ko namiji ne shi, yaro ne shi ko ƙarami ne shi, ɗa ne shi ko bawa ne shi, wannan zakar Allah ya wajabta masa ita, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin Abdullahi dan Umar. Zai fitar idan yana da ikon fitarwa, idan kuma ba shi da ikon fitarwa saboda ba shi yake ciyar da kansa ba, to wanda yake ciyar da shi zai fitar masa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi bayani kamar yadda ke cikin hadisin Abdullahi dan Umar, za a fitar da ita ne wato sa'i ɗaya na dabino, ko kuma sa'i ɗaya na sha'ir, ko sa'i ɗaya na alkama, ko sa'i ɗaya na cikui. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya lissafa wa'annan abubuwan. Ya zo a cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara yadda a gare shi, shi kuma yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu da mu fitar da ita sa'i ɗaya na abinci. To da wannan ne malamai suka ce to dukkan abin da manzo Allah sama bai faɗa ba, in dai abinci ne, abin da ake cinsa a matsayin abinci ko na kalace ko abincin dare ko abincin safe, To za a iya fitar da zakka da shi ta fidda kai, kamar shinkafa wacce yanzu ita ce mafi yaduwar abinci a duniya. Sannan za a iya fitar da zakka fidda kai da masara, za a iya fitar da zakka fidda kai da gero, da dukkan wani abu da zai iya zama abinci. An shar'anta wannan zakka fidda kan ne kamar yadda manzo Allah sama ya faɗa a cikin hadisi, don ta zama wato kafara ga shi mai azumi cikin abubuwan da ya aikata bisa rashin saninsa ko kuma bisa saninsa na kuskure a cikin azumi, ko kuma irin ya sha ruwa bayan an kira sallah ko lokaci ya yi bai sani ba. To wannan zakafin da kan sai ta zama ta cike masa wannan gurbin, da kuma abin da mutum yakan yi na haramun saboda san zuciya ko kuma rinjaye na shaidan, ya yi sibil da baka, ya faɗi wata kalma da bai kamata ya faɗa ba, ya aikata wani abu wanda bai dace a ce mai azumi ya yi ba. To ita wannan zakkar sai ta zama tsarkakewa gare shi, sannan kuma sai ta zama ciyarwa da sanya farin ciki a zuciyar miskinai masu ƙaramin ƙarfi da marasa shi a ranar Idi, wanda kuma malamai sun haɗu akan cewa daga cikin hikimar ta shine don a wadatar da su gaburan roƙo. An samu lokacin Sayyidina Umar dan Abdulaziz, wanda su suka fi sanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya yi wasiya akan cewa a je a karɓo, ya faɗi abubuwan da za a karɓo, ya ce ko kuma a ba da kuɗi a madadin haka. Da wannan ne da wayansu athar da aka samu daga wasu sahabbai a cewa wasu malamai suke ganin a iya idan aka samu talakawan da kuɗi suke buƙata, to a ba su kuɗin da za su sai abincin ko su sarrafa abin da suke da shi. Wannan shine ra'ayin al-Imam Abu Hanifa, kuma ruwaya ce duk da ba da ita ake fatawa ba a mazhabar Imamu Ahmad, kuma al-Ashhab a cikin malaman Malikiya ya tafi akan wannan ra'ayi, duk da cewa Ibn al-Hajib, Allah ya ji kansa da rahama, a Malikiya yana ganin hakan ba zai yiwu ba sai idan wato an samu miskinin da aka tabbatar da cewa in an bashi abincin farin cikin ba zai tabbata ba sai an bashi kuɗi. Amma abin da malamai suke faɗa shine, in dai kana da ikon da zaka fidda abinci, to kayi irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya, wanda shine ba saɓani, ka fitar da abincin shine yafi. To kafin a dawo daga Idi wajibi ne mutum ya fitar da ita. Idan bai fitar da ita ba, to ya saba wa Allah, tilas ne ya fitar da ita daga baya, amma baya cikin waɗanda za a bawa ladan zakafin da kai, sai dai a bashi ladan sadaka in kuma Allah ya ga dama ya karɓi tubansa. Lokacin halacci kuma shine daga shan ruwa na ranar 28 ga azumi. To wanda duk yake da wani uzuri ya iya fitarwa, da kuma wanda ya hango cewa a'a, ai miskinan da zai bawa ma watakila tun ma a ranar ba su da abin da za su sha ruwa, to wannan shi ya ma kamata a ce a bayar din. Wanda bai mallaki abin da zai ci ba a ranar, to zakka bata waje ba a kansa ba. Amma idan aka kawo masa sadaka ya zanto ba a tafi Idi ba, zai iya ware iya abin da zai ci kuma ya samu ragowa, to zai fitar daga wannan ragowan ne. Dole ya fitar daga wannan ragowar. An so kowane mutanen gari su ba wa 'yan garinsu na kusa da su, domin a haka ne 'yan uwantaka za ta fi ƙarfafa, za kuma a fi samun soyayya a kusa da gida. To amma idan ya zanto garin mafiya yawancinsu masu kuɗi ne, ko kuma mafiya yawancinsu ana zaman kowa shi kaɗai yake zama, ba ma ka san inda za ka samu mutumin da yake da ƙarancin arziki ba, to a wannan yanayin ya halatta ka kaita inda ka fi tunanin cewa za a fi amfana da ita.
Duk mutumin da ya fiye jin kiɗa da waƙa, to zai wahala ka je na sauraron karatun Alƙur'ani. Ƙa'ida ce ta Allah. Duk mutumin, musamman mata, ina muku nasiha a takaita jin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Yawan jin kiɗa yana haramtawa mutum karanta Ƙur'ani. Ko da ya karanta ba zai ji daɗin karatun Ƙur'anin ba, saboda shi kiɗa da waƙa Ƙur'anin sheɗan ne. An gane ko? Ƙur'anin sheɗan ne kiɗa da waƙa. Ƙur'ani kuma shine littafin Allah. Littafin Allah shine Ƙur'anin Allah. Ya zo a cikin wani asar, a Ibn al-Qayyim ya kawo cewa an tambayi sheɗan bayan Allah ya tsine masa, ya alƙawarin zai halakar da mutane, sai sheɗan ya ci alwashin cewa sai ya yi masallaci, sai ya samu waɗanda za su bi shi sallarsa, sai ya yi sallah irin tashi, sai ya samu masu yi masa sallah, sai ya yi karatu. Aka ce me masallacinka ya kai sheɗan? Ya ce gidan rawa. Gidan rawa nan ne masallacinsa. Su waye mamun masu bin sallar? Mece ce sallar ka? Ya ce rawa ita ce sallah ta, inji sheɗan. Su waye masu ainihin Masu yin wannan sallah? Ya ce masu rawa. Menene karatunka? Ya ce kiɗa da waƙa. Da wannan shedan zai dilmiyar da mutane. Shi sa duk mutumin da ya tsananta jin kiɗa da waƙa, sai ka same shi yayi nisa daga rahama Allah, sai ka same shi yayi nisa daga sauraron Alƙur'ani ko wa'azi da wa'azinsa. Yana ɗaya daga cikin abin da yake nisanta mutum da karɓar gaskiya, yawan jin kiɗa da waƙa. Haka karkatar namiji zuwa ga mace, kamar yadda karkatar mace zuwa ga namiji. Duk zuciyar da ta shagaltu da tuna wani Allah, san wani Allah sama da Allah, to ba za ta ji daɗin karatun Ƙur'ani ba. Duk namijin da ya shagaltu da son wata mace a ransa sama da ƙa'ida, to babu abin da zai iya ji sai waƙe-waƙe, amma karatun Ƙur'ani ba zai ji ba, ba zai mai amfani ba, saboda ba zai taimaka wa son zuciyarsa ba. Shi yasa ya tabbata a tarihi akwai wani mutum da aka yi lokacin tabi'ai, an ce ya haddace Alƙur'ani daga sama zuwa ƙasa, tun daga Fatiha, Baƙara har zuwa Suratul Nasi. Ya haddace komai a cikin Alƙur'ani, babu abin da bai haddace ba. Sai aka tafi yaƙi. Yayin da aka tafi yaƙi, a hanya idan lokacin sallah ya yi, shi ake cewa ya limanci saboda zurfin iliminsa. To lokacin da aka je wani gari na Kiristoci inda nan ne za a yi yaƙin, musulmi sun kafa sansani, sai musulmai suka hau saman ganuwa, ma'ana katanga ta wannan gari, suke leƙawa. Suna cikin leƙawa, wannan hafizin Ƙur'ani duk da haddasa Ƙur'ani sai ya hango ta Kirista kyakkyawa ta kyau na gaske, sai ruɗu da kallanta, ya ta kallanta, ya ta kallanta. Sai shaiɗan ya kitsa masa, ka sakko ka je inda take. Sai sakko daga kan wannan ganuwa, shine fa liman a tafiyar, hafizin Ƙur'ani. Sai je wa wannan Kirista magana. Da ya mata magana, ya ce yana son ta. Ta ce ya za in aure ka bayan kai musulmi ne? Sai dai in za ka zama Kirista ɗan uwana. Sai ce inda za ki auren na yadda. Shikenan, sai ya ridda, sai ya zama arne, ya koma Kirista. Aka neme shi aka rasa. In za a yi sallah, ina limamin mu? Baya nan, ba a gan shi ba. Ku duba yanda wato shedanci yake nesanta mutum da Allah. Ƙarshe suka ce ba ba ganin sa, ashe ya je ya aure Kirista, ya shiga cikin su. Wata ran kawai sai muka zo yaƙi, sai muka gan shi cikin arna, ya zo tare da su. Muka ce ba kai ne limamin mu ba wanda kake mana jam'i? Ce ku tafi ku bani guri. Qur'anin da na haddace ma na manta, aya ɗaya ce nake iya tunawa, ayar da Allah yake cewa ruba ma yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Kafirai sukan yi fatan su musulunta wani lokacin idan suka duba cewa musulunci gaskiya ne, amma kuma san duniya da ƙin mutuwa da tunanin in sun musulunta za a ce su ba da zakka, za a ce su yi sallah, za a ce su yi azumi, za a ce su daina shan giya, za a ce su daina zinace-zinace, tunanin wannan sai hana su musulunta. Allah ya ce zarhum, rabu da su, ya akulu, su je su ci duniya din, wa ya tamatta'u, su ji daɗi ɗan kaɗan, ƙarshe kuma su wuta. Ce in banda wannan ayar ba abin da na haddace, ayar da take alƙawarin cewa mutum ɗan wuta ne, ce ta kaɗai haddace. To ƙarshe dai wannan mutumin ya rabu da littafin Allah gaba ɗaya, ya bar musulunci. Kenan akwai abin da zai hana mutum, zai nisanta mutum, abin da zai nisanta ka da littafin Allah, to wata zai nisanta ka da musulunci. Ya mutu, mutu arne, ya mutu, ya mutu kafiri. Saboda haka ake so mutum ya takaita wa zuciyarsa son wani wanda ba Allah ba. Ka ji a ranka Allah da manzansa kake so sama da kowa. Idan ku kaso wani Allah, to zai nisanta ka da littafin Allah, yau da gobe sai ka yarda. Labarin wani mutum da aka yi cikin Larabawa, an ce ya so wata mace so mai tsanani, ya so wata mace so mai tsananin gaske. Ta yi wata tafiya ba su haɗu ba, sai ya shiga cikin damuwa na rashin haɗuwarsu, har ta kai ga ya je yana shan giya. Wata rana yana cikin wannan mayen giya ɗin, wannan budurwar tasa ta dawo. Da ya hango ta daga nesa, ya taho yana sassarfa, yana sassarfa, yana zuwa inda take, sai ya faɗi ya mata sujada. Ya faɗi ya mata sujada irin yadda ake wa Allah. Ta ce tashi, me haka? Wannan ba daidai ba ne, ai Allah ake wa sujada. Bai ɗago ba. Ta yi ta magana bai ɗago ba. In baka ɗago ba zan yi tafiya ta. Bai ɗago ba. Tana taɓa sai ta ga ya faɗi ya mutu. Allah ya ɗauki ransa a cikin sujada, ya mutu kafiri, Allah ya fushi da shi. Yana cikin yi wa mace sujada, Ubangiji ya ɗauki ransa, aka tafi da shi wutar jahannama. To shi yasa ba a so ka sa son wani Allah a ranka. Ka so Allah da ko mace ba a yarda ta sa san mijinta sama da ka'ida. Allah za ka sa a ranka sama da kowa, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka so Allah da manzansa sama da kowa, kika so Allah da manzansa a ranki sama da kowa, to ba wani abin halitta da zai miki barazana.